Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya musanta zargin cewa hukumar tallafawa ci gaban ƙasashe ta Amurka, USAID, tana taimakawa ƙungiyar Boko Haram. Idan mun buɗe layukanmu na tarho kuma, muna son ku kira domin bayyana ra'ayoyinku kan shirin tallafi na ƙungiyoyin da hukumomin ƙasashen waje suke bayarwa a ƙasashen ku. Lambar ita ce 202-980-6850, amma sai an fara saka alamar tarawa da 1. Amma kafin nan kuma sai mun kawo muku shirin yanayi da muhalli. Yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar a cimma matsaya da China, wacce ta kasance ƙasa da shugaban na Amurka yake ƙoƙarin ganin ya saka mata kuɗaɗen haraji kan kayayyakinta da ke shiga ƙasar. A shekarar 2020 Amurka ta amince da wata matsaya ta cinikayya da China, sai dai yayin wata ganawa da manema labarai, Trump ya ce akwai yiwuwar a sabunta wannan yarjejeniya. Da aka nemi jin ta bakinsa dangane da kalaman na shugaba Trump, ministan harkokin wajen China a yau Alhamis ya ce akwai buƙatar ƙasashen biyu su tafiyar da al'amuran cinikayya da ke tsakaninsu cikin mutunci. Gawarwakin wasu Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su a Gaza sun isa Isra'ila a wato sun isa Isra'ila a yau Alhamis ƙarƙashin matsayar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Ɗaruruwan mutane ne suka taru a birnin Khan Yunis da ke kudancin yankin Gaza, inda Hamas ta miƙa gawarwakin huɗu a wasu baƙaƙen akwatuna ga ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross, wacce ita kuma ta tafi da su a wani ayarin motoci ta miƙawa dakarun Isra'ila. Lili Gano mazauniyar birnin Tel Aviv ce. Cikin harshen Hebrew ta ce, "Ina mai matuƙar baƙin ciki, wannan abin baƙin ciki ne, mun yi kewarsu, wannan bai dace ba." Daga cikin waɗanda aka miƙa gawarwakin nasu akwai Kfir Bibas, wanda jariri ne ɗan wata 9 a lokacin da aka yi garkuwa da su, sai wansa Ariel Bibas mai shekaru 4 da mahaifiyarsu Shiri Bibas. Dubun dubatan mutane na zaune a duhu a birnin Odessa da ke kudancin Ukraine sanadiyar har-haren sama da Rasha ta yi ta kaiwa cikin kwanakin da suka gabata. Gwamnan Odessa Oleh Kiper ya faɗa a shafin Telegram cewa ma'aikata sun dukufa don ganin sun maido da wutar ta lantarki, inda har an yi nasarar samar da wutar ga mutum 40,000, yayin da wasu 49,000 ke ci gaba da zama a cikin duhu. Rasha ta ci gaba da kai hare-hare a yau Alhamis a yankunan ƙasar ta Ukraine, ciki har da tsakiyar yankin Cherkasy, inda hukumomi suka ce sun kakkaɓo jiragen Rasha da mara matuƙa guda 14. Wannan hare-hare na faruwa ne yayin da Amurka ke ƙoƙarin shiga tsakani don ganin an kawo ƙarshen yaƙin wanda ƙasashen biyu suka kwashe kusan shekaru 3 suna yi.
We can make a deal with Russia to stop the killing of potentially additional millions of people.
Shugaban Amurka Donald Trump kenan yake cewa za mu iya cimma matsaya da Rasha don a dakatar da kashe-kashen da ake yi. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani jirgin ƙasa da ke tafiya a kusa da wani gandun namun daji a yankin Habarana na ƙasar Sri Lanka ya kaɗe wani garken giwaye yayin da yake ƙoƙarin tsallaka hanyar jirgin. Babu dai wanda ya ji rauni a cikin jirgin, amma giwaye shida sun mutu, lamarin da ya sa hakan ya zama hatsari mafi muni da ya shafi namun daji a yankin.
මොන හරි විකල්පයක් හොයන්න මේකට. රෙඩාර් හයි කරලා හරි නැත්නම් ඩ්‍රයිවර්ස්ලාට මොන
Wani fasinjan jirgin kenan yake kira ga gwamnati da ta ɗauki matakin kare aukuwar irin waɗannan haɗura a nan gaba. Kashe giwaye ko ji musu rauni babban laifi ne a ƙasar ta Sri Lanka da ke kudancin Asiya, wacce ke da yawan giwaye 7,000. Ana kallon giwa a matsayin muhimmiyar dabba a ƙasar saboda mahimmancinta a al'adun mabiya addinin Buda. Dubban ɗalibai ne suka gudanar da zanga-zanga da aka wa lakabi da Dark Indonesia a biranen ƙasar ta Indonesia a yau Alhamis, da nuna fushi kan matakin da gwamnati ta ɗauka na rage kasafin kuɗin ƙasar da wasu tsare-tsaren gwamnatin shugaba Prabowo Subianto. Ɗaliban na ikirarin cewa sauye-sauyen za su iya kassara wasu ayyukan tallafi da makomar ƙasar. Sanye da baƙaƙen kaya, dubban ɗalibai ɗauke da kwalaye a biranen Yogyakarta sun yi ta tattaki a tituna inda suka yi ta rera waƙoƙin neman canji watanni 4 bayan da shugaba Subianto ya ɗare karagar mulki, wato bayan nasarar da ya samu a zaɓen da aka yi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya musanta zargin cewa hukumar tallafawa ci gaban ƙasashe ta Amurka, wato USAID, tana taimakawa ayyukan ƙungiyar Boko Haram. A yayin da jakadan na Amurka a Najeriya ya jaddada ƙudurin Amurka na ci gaba da goyon baya da tallafawa Najeriya, jakadan ya kuma sha alwashin gudanar da bincike kan zarge-zargen da suka fito daga bakin wani ɗan majalisar dokokin Amurka a kwanan nan dangane da ayyukan hukumar ta USAID. Wakilin mu Abuja, Hassan Maina Kaina, na ɗauke da ƙarin bayani.
Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ce na da wani ingantaccen tsari na sa ido don bin diddigi don tantance gaskiyar lamari. Shin ko tallafin da Amurka ke bayarwa na isa ga ainihin inda aka tsara isar da shi? Da take ƙarin gaske a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafin X, Amurka ta yi Allah wadai da aikace-aikacen ƙungiyoyin Boko Haram da ma sauran ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya da kuma sauran ƙasashe da ke wannan yanki na Afirka. Tun a shekara ta 2013 ne sanarwar ta ce Amurka ta ayyana Boko Haram a matsayin ƙungiyar ta'addanci, tare da sanya mata jerin takunkumai iri-iri. In za a iya tunawa dai, a 'yan kwanakin nan ne wani ɗan majalisar Amurka ya yi zargin cewar wani kaso na kuɗaɗen hukumar raya ƙasashen Amurka, wato USAID, da ake aikowa Najeriya na tafiya ne wurin tallafawa ƙungiyar Boko Haram. To sai dai kuma a cikin wani taro da ya halarta da gwamnonin Najeriya a daren jiya, jakadan Amurka a Najeriya, Ambassador Richard Mills, ya ce ko da yake kawo yanzu babu wata kwakwarar shaida da ke nuna cewar USAID na taimakawa Boko Haram, to amma duk da haka ofishin jakadancin Amurka a Najeriya tare da haɗin gwiwar mahukunta a Najeriya za su gudanar da cikakken bincike. Binciken kuma da cewar babban hafsa mai ritaya a rundunar sojojin Najeriya, General Yakubu Usman, shine abin da ya dace.
To in muka tambayi kanmu a nan shine, su wayannan 'yan ta'addan namu da ake zargin su da muka sani ba amfani suke ma Amerika ba a Najeriya ba. Me amfanin su ga Amerika? In ma an ce Amerika tana taimaka musu, wani amfani za su yi ma Amerika? Mun sani dai cewa ba son Amerika ba ne duniya ta lalace ta taɓarɓare gaba ɗaya. Amma kamar yadda aka sani, siyasan duniya wani lokaci waɗansu sun fi so ana tarzoma a wani ƙasa daban amma ba a ƙasansu ba. To in ka bi wannan kuwa ba za mu ce eh ko a'a ba, sai dai an gama bincike. Amma a yanzu kamar yadda muka sani, lallai su Boko Haram suna samun tallafi daga ƙasan waje, amma ba mu san kowace ƙasa ba ne. Saboda haka ba za mu iya zargin Amerika ko kuma wata ƙasan Turawa wanda muka sani, sai dai an gama bincike.
Dr. Faruk Bibi Faruk a sashen kimiyyar siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa a Jami'ar Abuja.
To a gaskiya abin da ma akan dama wannan magana da har ya sa shi ƙarfi shine daga Amurka, kuma ɗan majalisa ne wannan zargi. Ba yanda za a ce ɗan majalisa ya yi zargi, ai ya faɗi yawan wasu kuɗaɗe, a shiru a ce ba za a ɗauki maganar da muhimmanci ba. To amma ambasadan Amurka ya kuma ce za a yi bincike akan duk abubuwan da suke shigowa. To abu mai yiwuwa ne a ce wata gwamnati ko ba ta tabbatar da in ta ba da kuɗaɗen nan ga inda suke tafiya ba. Kuma yanzu bincike zai nuna. To kuma shugaban ƙasar Amurka na yanzu, tunda ya nuna cewa ya damu da me ake da kuɗaɗen nan, to tabbas ya kamata a tabbatar da me ake yi da kuɗaɗen nan ko dan gaba. Saboda su wannan hukumomi a lokacin da John F. Kennedy ya kafa su, ita wannan USAID ɗin da kuma Peace Corps, an san an yi su ne saboda a ƙarawa Amerika daraja.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Ta gaida Hassan Maina Kaina. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Shirin yanayi na wannan mako zai taɓo batun fasahohin da ake amfani da su wajen samar da makamashi mai tsafta. Yadda sauyin yanayi yake tasiri ga matsalar tsaro da ta'addabi yankin arewacin Najeriya, musamman ma yankin arewa maso yamma. Sai kuma batun matsalar kafewar ruwa da al'ummar Jos take fama da ita. Sunana Aisha Mu'azu.
Duk da irin matsalolin da sauyin yanayi ke haifarwa a sassan duniya, akwai dabaru da ake bijiro da su don samar da makamashi mai tsafta wanda yake taimakawa gaya wajen rage matsalar ɗumamar yanayi da ke sabbaba matsalar sauyin yanayi, a cewar Injiniya Yahaya Ahmad, shugaban ƙungiyar Development Association for Renewable Energy da ke Kaduna, wanda ya ce Najeriya za ta iya amfana idan ta dage ta yi koyi da irin waɗannan dabaru.
A sassa daban-daban na duniya akwai fasahohi daban-daban kuma da ake amfani da su wajen samar da makamashi. An ce za a bi su ɗaya bayan ɗaya, ai ba za mu iya gamawa ba. Amma alal misali, mu ɗauki ƙasar China wadda ta ci gaba sosai a wannan ɓangaren. Tana da makamashin nukiliya da su coal da menene duk, amma duk wannan, duk da haka ɗin, ta mai da hankali sosai kan bunƙasa amfani da wannan makamashi mara gurɓata yanayi. Alal misali, China na da girma sosai, kuma a duk faɗin ƙasar a wasu wurare an fi iska, a wasu wuraren kuma akwai hasken rana sosai, a wasu wuraren kuma ga koguna nan, sannan kuma da sharan su ma, sharan nan da ya wannan na bola da abin nan, suna amfani da su ƙwarai. Shi yasa kaga yadda suka yi tsarin su, inda mu ma za mu yi kwaikwayo da su ne da za a samu nasara. Alal misali, su inda ake da iska sosai sun fi ba da ƙarfi sosai wajen kafa waɗannan na'urorin samar da makamashi daga iska. Yasa duk matsugunan inda dai ba masana'antu da yawa ko kuma ba masana'anta ba ce, to nan za a kafa musu waɗannan na'urorin na samar da makamashi mara gurɓata yanayi kamar na iska ɗin nan an kafa musu, to duk matsugunai nan inda mutane suke da abin nan, to za su yi ta amfani da wannan ne. Wannan wutar lantarki ta ƙasa da ake abin nan duk ana kai karkata su ne zuwa masana'antu. Kaga masana'antu sun bunƙasa da wutar lantarkin su, kuma mazauna wannan yankin ba ruwansu ma da wutar lantarki da ƙasa. Waɗannan abin nan daga halitta kawai, ko iska ɗin ko abin nan, alal misali masu iska ɗin da shi kawai suke amfani. Inda kuma suke da rana, China ta fi ba da ƙarfi sosai wajen kafa waɗannan allunan ko kuma solar panels ne da ake kiransu, su ma ana yin su da yawa. Gashi yanzu ma ta fi kowace ƙasa a duniya yawan sarrafa su da sayar da su da kuma kafa su a ƙasar tasu, ta fi kowace ƙasa a duniya. To sun amfani da wannan sosai kenan. Inda kuma suke da iska na hasken rana, inda kuma suke da koguna da abin nan, gasu manya-manyan dam. Banda waɗannan manya-manyan dam, akwai ƙananan ƙananan dam kuma da ake kiran small small hydro, inda sun yi su kuma da yawa, su kuma waɗannan dam dam ɗin suke samarwa kansu makamashi. Shi yasa kaga sun rarraba abin, ko ina suna amfani da makamashin da fi yaɗuwa a nan a wannan yankin. Sannan kuma wutar lantarki ta ƙasa da ake samu duk ana karkatar da su ne zuwa masana'antu. Shi yasa ga sun ci gaba sosai, ko menene ma suna kirkirowa yanzu. Yanzu suna ƙoƙarin su wuce Amurka ma, ko sun wuce Amurka ne ma akan kere-kere ne, saboda suna da makamashin ya ishe su, kuma kullun sabbin abin nan suke kirkirowa. To kaga wannan kawai ma zame mana misali inda za mu iya bi ne, ko kuma haɗa gwiwa da su, amma ba mu da fasaha, mu haɗa gwiwa da su, wasu daga cikin su su kawo mana, kuma za su iya ɗin a zo a yi a kafa su ana amfani da su. Da za mu sami ci gaba sosai. Ga kuma shara shara dai wannan na bola da muke kyaman su, muke abin kuma cikin su muke, saboda ba mu da ma wasu matakai da muka ɗauka na kau da sharan da muke mu da kanmu muke jan wannan sharan kuma, amma sai ya zai mana illa.
Shi kuma masanin al'amuran sauyin yanayi Saifullahi Muhammad Bilbis ya yi bayani akan yadda matsalar sauyin yanayi take tasiri akan matsalar tsaron da arewacin Najeriya take fama da ita.
Wanda suka zan iya cewa duk wanda ya attending, wanda ya halarci wannan taron da muka yi, insha Allah in ya saurari abin da na faɗa, na san insha Allah zai koma gida yana tunani akan shi kan shi wani irin contribution da yake badawa game da irin yanayin carbon din da yake emitting shi kan shi personally a matsayin shi na ɗan adam, sannan kuma ya zai iya wayar da kan wasu ma. Saboda gaskiya na yi bayani cikin ina ga 15 zuwa 20 gaba ɗaya, amma abun da ta taɓa gaskiya suna da yawa, kuma gurguru alhamdulillah na yi shi in the sense that ko ɗan ƙaramin yaro yake wannan wurin zai fahimci abin da na faɗa, kuma zai iya isar da sako zuwa ga sauran ma wanda ba su wurin. So alhamdulillah gaskiya na ji sosai, kuma da yake akwai manyan mutane wurin, akwai ma'aikata kala kala da sun zo wurin, kuma alhamdulillah mun samu isar da sako. So gaskiya alhamdulillah zan ci game da wannan.
Na'am. To arewacin Najeriya ya kasance wani sashi na Najeriya mai mahimmanci, sai dai yana tattare da ƙalubale, musamman ma a jihar Zamfara da sauran jihohi da ke wannan yanki da suke ta fama da matsalolin tsaro. Akwai wata alaƙa da ke tsakanin matsalar sauyin yanayi ko kuma muhalli da kuma matsalar da ake fuskanta? Idan haka, Mece ce mafita, duk da cewa wannan bayani da kai, idan aka ce za a kirkiro abubuwa na amfani na yau da kullum, za su taimaka wajen samar da ayyukan yi?
Abin da kenan game da matsalar tsaro, misali, ko cikin sa ne magana akan wannan makala da ta climate change, lokacin na kara magana akan cewa rashin tsaro ma da aka samu a jihar Zamfara yana da alaka, idan aka diba genesis nashi da ya fara tun farko, yana da alaka matsalar climate change. Saboda abin da kenan, tun da yanzu za a tuna, ana magana akan manoma da makiyaya suna samun matsaloli tsakaninsu, ana samun har kashe-kashe ma. Wannan zai ce an turo shanu sun shiga a gonar shi, sun cinye kayan gonar shi a matsayin abinci su gare su shanu misali, sun ci sun wuce. Kin ga shi ya yi losing nashi. To duk abin da ke kwasan wannan tun da ma asali saboda babu wadataccen abinci yau daga inda suke. To kin ga dole suna yi, suna ƙara bawa gaba, suna ƙara bawa gaba, za su kai inda suke samun abincin da yawa. Sun wanda yake can wurin su sun cinye. Kin ga dole za su buƙaci wani abinci kuma su za ku koro su da in suka abinci kan hanya za su tsaya su ci, da sun ga haƙƙi za su ci. To haka suke yi, suna samun wannan issues har suka kai ana zuwa ana samun matsala, za su tura shanu da awakin su shiga cikin gonakin mutane su ci saboda abinci suke nema su shanu da sauran dabbobin nasu. To kin ga idan aka diba da tun tarihin dama an sa samun da wannan matsalolin, kuma yana cikin abubuwan suka ƙara kawo waɗannan matsalolin rashin tsaro, musamman yankin namu na jihar Zamfara.
Ana shi ɓangaren kuma, masanin ilimin kimiyyar ƙasa a jihar Filato, Najeriya, Ngatwe Kasam, ya yi tsokaci akan tsananin matsalar kafewar ruwan da al'ummar Jos take fama da ita.
Kowane wurin yana da yanayin shi na ruwa. A waɗansu wuraren dai tun daga farko nasu ya fi zurfi. Amma da yawancin in ka sa kaman kafa 300, kafa 400 haka, in ya yawa kenan za ka samu ruwa. Ko kuma kafa 500 in ya yawa sosai a wuraren da ruwansu yana da ɗan zurfi. Amma yanzu yawancin ma ka kai kafa 500 ɗin ma baka fara komai ba ma tukunna. Waɗansu har sai ka kai wajen kafa 900, dubu da wani abu kafin sai ka samu ruwa. To, in san a kasa ruwa yana zama waɗansu abubuwan da muke kira aquifers. Yawancin aquifers da suna saman nan yanzu ba su da ruwa kuma. Sai an gangara kasa. Duka abubuwan nan suna faruwa domin kamar yadda na faɗa, climate ɗin ne.
Canjin yanayin nan.
Shi ne yake sa duk abubuwan nan suna faruwa. Kuma ayyukan gona ma duk su irrigation.
Noma dai, noman rani da sauransu.
Noman rani, yawa mutane suna using ruwan ya yawa.
Wato kamar ana ɓarnan ruwan kenan.
Yawa, za a yi barna, za a yi ta amfani da sha ta amfani, kuma an ɗiba zuba a kasa, kamar yadda na faɗa yake, domin temperature zafi ya yawa zai ƙone shi. Kamar yadda na faɗa, shi sauyin yanayi dole ne zai faru bayan shekaru da ɗan dama, amma yana yi kaɗan kaɗan ne ya canza. Abin da ya sa wani lokaci za ki ga ruwa yawa wani lokaci, but in ana tafiyan gaba sai a ga ya ɗan ragu, haka yana faruwa. Amma domin ayyukanmu, kamar yadda na faɗa ɗin, ya sa abun yana sauri, domin ya kamata a ce climate kafin a ce ya canja zai kai wajen su shekaru 30 da wani abu minimum. Amma yanzu za ki ga a ce a cikin shekaru 5, 10 sai a ga.